Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matan Uba kashi na 22. A hankali ya furta tare da gyara kwanciya, yana mai riƙo hannayenta masu guntun lalle yana kaiwa baki. Ido ta limshe jin ya soma gasa mata rai da kyawawan lafazan nan nashi da ke sa ta murmushi ba don ta shirya ba. Da sannu kiɗan ya soma sauyawa, a hankali rawar ma ta sauya, tun kana iya jiyo murmushinta da sannu ya maye rera waƙar cikin baitin kukanta ga uncle. Juyi ta yi da niyyar janye bargo daga fuskarta, jin ɗan zafi don sosai bargon babban bargon ne ya rufe ta har kai, tana ɗan cije leɓe, fuska ta ɗan yamutse tare da ɗan buɗe ido tana ɓare baki halamun kuka, ganin ɗakin wayan halamun masallaci ya je. Hawaye ne ya zubo mata tare da faɗin, "Wayyo ummata." Ta sani da kiran Umma zai sa ta zo don cetarta, ta san da yanzu ta iso tun jiya. Ana son mace kar ta zamo raguwa don a gaba haihuwa za ta yi, don haka komai sai kun daure. Huɗubar Umma ce ta faɗo mata kai lokacin da take ƙoƙarin kurma kuka, sai ta yi shiru tare da ƙoƙarin tashi tana hawaye. Ina ta ina ta ina ta ina ta ta tattare na tsere zuwa ɗakinta. Ban ɗaki ta shige, ido na zub da ƙwalla, ta ƙulle cikin kwarmin wankanta ko ta samu sa'ida da ruwan ɗumin hita ban ɗakinta. Lalle ne in dai wannan ne girman da Umma ke faɗi, to ko wannan girma da wuya yake. Tana nan cikin ruwan har wani gyangyaɗi ke kwasar ta ciki tana rufe ido. "Daddy, mu tafi, bacci nake ji." Nas ke ɗan taɓo shi ganin yadda ya zaune ya ƙi tashi kamar kullum su tafi in ya je ya yi lazumi a can. Ajiyar zuciya ya sau, Allah ya gani har tsoron arbawa yake da Farida a yau. Alo tsiya alo danja ce ya sani, don haka ya tsokano faɗa. Yawu ya haɗiye tare da kaɗa mishi kai da faɗin, "Ok." Sai ya kalla da har ya ɓingire yana neman komawa a masallacin, ya tashe shi suka wuce. Ƙofar ya riƙe tare da murɗawa a hankali yana tura kanshi don ganin ko ta motsa, gadon wayan. Ban ɗaki ya tura, nan ma ba kowa, don haka sai ya sake fita don zuwa ya ga halin da take ciki. Zuciya na mishi ɗari-ɗari ya tura ɗakin nata, nan ma wayan. Ban ɗaki ya tsaya jin ba motsi ciki, yana kasa kunne a hankali ya ce, "Farida." Ido ta buɗe cikin bacci tare da faɗin, "Mm." Ajiyar zuciya ya saika tare da gyara tsayuwa, jin shiru ya sa ya sake kiran tare da ɗan buga ƙofar. Watsakewa ta yi da sauri tare da faɗin, "Kar fa ya shigo don Allah." Kai ya kaɗa tare da faɗin, "To ya haƙuri, kin tashi?" "Mm." Jim yayi tare da sake mata wata tambayar. Komai ya ce sai ta ce "Mm" kawai. Dole ƙarshe ya haƙura ya koma ɗaki don sanin abin yi. Ƙofar ya turo lokacin tana ruku'u cikin sanyin jiki. Gado ya samu tare da zama a gefe don jiran ta idar, riƙe da kofin ruwa da abu dunƙule a hannun shi. Ido ya sa mata jin ta sallama, gaba ɗaya tausayi ta bashi don bai zaci hakan ba ma. Kai ta dukar tana goge hawayen ɓaci tare da taɓe baki, don haka da sauri ya sauko, lallashi tare da bata ruwa da maganin ta sha, sai sake narkewa take, da ƙyar ya samu ta koma bacci. Ajiyar zuciya ya sau bayan ya gama lallaɓan, ya ja mata bargo tare da haɗa tagumi yana kallonta. Murmushi yayi, Farida kam daban ce, don duk yadda ya yi tsammani sai ta bashi mamaki har ta wuce tunanin shi. Iska ya furzar yana sake gyara mata bargon, sai yanzu hankalin shi ya kwanta ganin har ajiyar zuciya ta ɗan sau halamun baccin yayi daɗi. Wuta ya kashe mata tare da sauke labulayen ɗakin ganin gari ya fara haske, har kar hasken ya dame ta. Kar hasken ya dame ta. A hankali ya rufe ƙofar tare da nufar ɗakin shi don kimtsawa. Can yau ko bacci da ya saba bai koma ba. A jima kaɗan ya leƙo ta. Miƙa ta baki na ɗan motsawa jin dama-dama sosai, ido a hankali jin kamar ana kuskus kusa da ita. Ta kallo gefen, Sultana ne da Nas duk sun tsaya bisa kanta suna kallo. Ganin ta buɗe ido yasa suka sau murmushi kamar dai gadinta aka sa su. Murmushin ita ma ta musu tare da ƙoƙarin tashi. Nas ya fice yana kiran ta tashi. Tare ya shigo da yaran riƙe da plate a hannun shi, sai riƙe da mofa, Amjad da tsintsiya. Baki ta sake tare da kallon hannun kowa. "Sannan Aunt Farida, ya cikin naki?" Ga lalata kallon uncle ɗin baki sake da alamar tambaya. Yaƙe ya mata tare da faɗin, "Sannu, ya cikin?" Kai ta kaɗa musu kawai tana sauke kai ƙasa. Brush ta yi suka fita don jiranta kan tebul ita da Sultana. Tare da suka fito Cikin shiri kamar ba ita ba, suna ɗan dariya shar da su. Abincin ya ci gaba da zubawa masu Saifu, yana ɗan sato kallon su ita da tai da kai ƙasa. Falo suka zauna bayan sun gama cin abincin, jin Saifu sun ce yau za su yi komai sai cikinta ya daina wai ciwo. Kai ta kaɗa musu ganin suna tattare kayan zuwa kicin. Uncle ɗin ta ɗan kallo a sace lokacin da yake goge saman tebul ɗin da farin ƙyalle. Kai ta sunkuyar da sauri ganin ya kallo ta. Tunanin yadda uncle ya iya lauya wayo take tun daga jiya har faɗi masu Saifu ciwon ciki take. Kai ta girgiza tare da kaɗa kai tana kallon yadda suke aiki. Murmushi ta yi, lallai aiki ya samu maza. Da yamma sai ga su sun shigo da Nasir har da Laila a tare. Lokacin tana ɗaki, jin muryar Lailan ya sa ta tashi tare da buɗe ƙofa da sauri suka ƙanƙame juna cikin murna. Dalla cikani, na ma manta ya aka yi na zo. Fuska ta marairaice mata kamar gaske, haba ƙawas, yi haƙuri, ko baki zo ba gobe da za a kai ni. Ƙofar suka rufe tana faɗin, ba wani nan. Kai ta langaɓe mata da gaske, duk ta yi sanyi sai ka zata ba lafiya. Gyale Laila ta cire tana ajiye shi gefe, ido Faridan ta sa mata, kin yi kyau sosai ƙawata. Murmushi ta yi tare da faɗin, aure wasa ne hajiyata. Harara ta sau mata suna dariya, ba wasa ba ne, ina angon? Hannunta ta kamo tare da faɗin, majnuna zaki ce. Baby ba yana falo da uncle. Kai ta dungure mata, Allah baki da kunya. Ramawa ce tare da faɗin, kunyo me dan na ambaci habibi na a gabanki? Ido ta sa mata tare da girgiza kai, babu, kawai dai ina tunanin ina ma ni ce, sosai fa nake kunyar uncle Allah Laila. Baki ta taɓe tana sake gyara zama, cire kunya, cire kunya yarinya, ki murji amarcinki. Yes, kowa ma yana wannan kunyar, amma ni tab, wallahi ta ranar na yi na wari. Dariya suka sa har da tafawa, muguwa ƙawa, walla baki da dama ne. Kai ta kaɗa da sauri tana faɗin, ƙwarai kuwa, gwara ni ma na fito a dama da ni. Kai ta kaɗa suna dariya, wallahi duk kin yi fa wani la'asar. Hannu ta kai bisa haɓa tana ɗan ƙare ma Faridan kallo cikin shaƙiyanci. Su ƙawas ko dai. Harara ta yi saurin sau mata, ko dai me, ni ban son iskanci fa. Dariya Lailan ta sa ganin yadda take turo baki gaba, ayya yarinya ta zamo mamma ashe. Shiru tai tare da tashi ganin ta rarumo filo za ta kwaɗa mata, ta kauce tana dariya. Tsaf yar gari Laila ta zauna har da sabuwar lakta, kai ka ce wata babbar macen ce da tsabar iya yi. Tun tana ɗaukan wasa har dai ta ware ta hau tsintar na tsinta, don ta san a yanzu dai bata kamar Laila duk garin nan. Falo suka fito inda dariyar shakiyancin Nasir kaɗai ke tashi, na yar mitsila ba dama ne. Shiru yayi jin ƙofar Faridan za a buɗe. Murmushi uncle ɗin yayi yana mai kallon ƙofar. A tare suka fito fuskar su ɗauke da fara'a, don haka tuni suka ɗauke hankalin gogannin nasu. Ɗan dukawa ta tana gaida Nasir ɗin kai duke, amsawa yana musu murmushi. Uncle ɗin ta ɗan saci kallon shi, kanta a ƙasa tana murmushi. Ƙirar idon shi a kanta, don haka Laila ta ɗan zungura halamun su tafi. Da kallon uncle ɗin ya bi ta ganin yadda suke ɗan kuskus har suna haɗa kafaɗa halamun su yi shiru lokacin da za su shiga kicin. Kai ya girgiza, ya zama tamkar al'adar ta ture kafaɗar juna. Ba kaɗan kuma yake mata kyau ba, don a ganin shi komai ta na burgewa ne. Farida. Kafaɗar shi Nasir ya taɓa ganin ya lula yana murmushi. Farida, kai Nasir ɗin ya kaɗa, Eman, tamau ka kasa sukuni tun ganinta, ka bari mu sabbin aure mu. Murmushi yayi tare da girgiza kai, Nasir na baka da dama. Dariya ya sa sosai har su Farida da ke cikin ta girgiza kai. Kai Laila, mijin nan na fa ya fa iya dariyar mugunta Allah. Dariyar ita ma ta sa mata tana ƙoƙarin ɗaura tukunya. Bar mun baby da wannan munafikin murmushin da kuke saka ina kallo, ai gwara mu. Murmushi ta tare da girgiza kai. Ni ina su Saifu ne? Kallo ta tai lokacin da take yanka musu fruit tare da faɗin, Islamiyya suka tafi. Kai ta kaɗa tare da ci gaba da abin da take tana faɗin, ƙawata kin san me? Kai Faridan ta girgiza, sai kin faɗa. Ajiyar zuciya Lailan ta yi. Allah ban tunanin Momin Nur za ta yi sauƙi ba haka. Kin san kuwa har yau ita ke aiko min abincin safe da rana har dare? Ido Lailan ta ɗan waro, ke dan Allah fa. Kai ta kaɗa sosai, ga yaran na so na, zuwan su biyu in za su tafi ƙananan sun yi ta faɗin za su zauna da ni.
A da gani nake ba zan iya sakewa da yaran miji kamar yadda kike yi da Saifu ba, amma a yanzu Allah ina son su, ko dan ina son daɗin su ne. Murmushi Faridan ta yi tare da kaɗa kai. Zai iya yiwuwa dan kin san Hausawa na faɗin mai son uwa ya so ɗanta. Kina son ubansu, su ba kya son su. I don't think da gaske kike. Jimtai tana kallon wani waje. A yau kaɗai na sake jin ƙaunar 'yan gidan nan Laila, dan ban san dalili ba, haka kawai nake jin wani sabon lamari ga uncle mu ɗin. Ido na yayi katari da shi, ina son su kamar yadda sosai na san suna so na. Ajiyar zuciya Lailan ta yi. A yanzu ne nake tunanin me matan uba suke kwasa a jikin yaran mazajen suna har sun musu mugunta. Farida murmushi ta yi tare da ture plate ɗin fruit ɗin ta janyo wani. Har kullum tambayar da nake ma kaina kenan Laila, amsa ɗaya nake iya badawa shine tsagwaron mugunta ce da rashin imani, ba wai kishi ba. Kai ta kaɗa mata cikin gamsuwa da bayaninta. Allah dai ya kyauta. Kai Farida ta kaɗa tare da faɗin amin kam. Fruit ɗin suka ɗauka bayan Laila ta zuba shinkafa bisa wuta, ta gyara gyalanta suka fita. Nan su uncle suka ajiye tare da yin ɗaki da nasu Laila. Da kallo suka bi su har suka kule, wato abokina matuƙa ina mamakin ɗabi'ar Laila da Farida. Murmushi yana ɗaukan abarba. Na me fa? Zama ya gyara shi ma ya ɗauka. Yara ne amma matuƙa masu hankalin manya. Ga wayo a fagen soyayya kuwa. Ayaba ya tauna yana gyaɗa kai, kamar ma dai Laila ta ji bayani don ta ci sunan nata Laila. Dariya uncle ya yi tare da girgiza mishi kai, eh sosai, a lambin itatuwa ba, na san wannan. Dariya ya sa yana girgiza kai, no, believe me, da gaske nake, Laila kam, ba a cewa komai, amma ba ƙaramar farar sa'a ne da tsinto ta ba cikin mata dubu. Abarba ya gatsa yana lumshe ido don zaƙi, don haka sai uncle ɗin ya jinjina kai yana mishi murmushi. A ganin shi, shi ya fi cancanta ya ce haka, don a yanzu gani yake mata suna suka tara, in har zai iya cire Halima to Farida ta sha gaban tunanin shi. Murmushi yana gyaɗa kai, kowa dai da nashi gwanin, don haka abin ba a cewa komai. Kwanuka suke tattarewa har su sai bayan su Laila sun tafi, sun gama cin abinci har 8 ta yi. La'an fara wrestling. TV su Saifu suka kalla, don haka tuni hankalinsu ya yi gun suka nufi falo tare da barin su uncle a kicin. A ɗan sace ta kallo shi tana miƙa mishi plate bayan ta wanke yana ɗauraya suka haɗa ido, kai ta ɗauke tare da kallon cikin ruwan kumfar tana murmushin kunya ganin kallon da yake aiko mata. Plate ɗin ta sake kai duƙe, murmushi yayi tare da haɗowa da hannunta ya riƙe ƙam, don haka sai ta kallo shi. Ƙasa ta sake yi da kanta, wannan kallon ba ta iya jure shi don ba ƙaramin kunya yake bata ba, amma shi ko a jikin shi. Kamun ta farga ya koma ta bayanta tare da sanya hannun shi duk biyu ya riƙo hannunta mai riƙe da soso suna wankewa a tare. Ido ta rufe jin numfashin shi kusan saitin kunnenta, kanshi ya ɗaura bisa wuyanta tare da sakar ajiyar zuciya. A hankali kamar mai raɗa ya ce, "My yaryari." Ido ta sake tamkewa sosai tana jin bugawar zuciyarta na daɗuwa da sauri-sauri. Daddy, kar ya wuce ka fa. Murmushi ya tare da ɗan juya jin muryar Nas. Ya ɗan ɗaga murya don ya ji. Bar Nas, mun kusa mu gama. Ku ci gaba. Ido ta ɗan buɗe tare da wara kan hannunsu. A hankali ta furta, "Uncle, yara fa. Ina suke?" Shiru tai tana wanke plate ɗin da yake dirza soson hannunta a kai. Tun tana takura kanta har ta ɗan sau jiki, a haka suka gama tare da fita ta bar su yana ɗauraye hannu ta gudu falo inda Saifu sai ihu suke na faɗin 1 2 3 ya cinye. Cikin ihu gaba ɗaya hankalinsu ya yi kan wrestling ɗin. Fitowa yana goge hannu da ƙaramin tawul yana ɗan hararo ta kaɗan, ta yi tsakiyar su Saifu ta zauna, murmushi ya tare da kaɗa mata kai. Kowa ya yi ɗaki don bacci. Daga wanka ta fito ta murza mai kaɗan ta turare cikin da turare cikin sauri duk dan ta yi ta kwanta ta zura kayan bacci. Gado ta ɗane tare da jawo bargo, sai ta tuna bata kashe fitila ba, don haka sai ta zame bargo da niyyar saukowa ta ji an ɗan ƙwanƙwasa ɗakin. Ido ta waro tare da kasa kunne kamun ta yi ƙwaƙƙwaran motsi har an turo ƙofar. Ya wuta haɗiye tun ƙarfi ganin uncle riƙe da kofi a hannu yana kallon ta, ganin yadda take raba ido ya ɓera a buta. Kofi ya nuno mata cikin ɗan kama kai. "Zan samu tea, please?"
Fuska ta fara marairaicewa tana kallon shi, ganin ba da wasa yake ba, don haka a hankali cikin ranta ta furta, "Wayyo ni ummata." Tana tutturo baki, ta isa ɗakin tare da turawa, kai ya ɗago yana danne dannen waya. Ta tsaye a gefe riƙe da farantin tana ɗan kau da kai gefe. Ita a dole ba ta son shiga ɗakin. Kai ya kaɗa tare da sake kallon wayar yana latsawa. "In ya huce zaki koma ki ɗumamo irin na jiya fa." Kallon shi ta don haka sai ta ajiye gefen tare da sake tsayawa, amma da ke uncle ɗin namijin duniya ne, da sanni ya sa ta zauna. Kallo ta yayi. "Daga yau ma tea ɗin ya dawo don ɗan kullum 10:30 PM dot nake sanya iske ni, tunda abin haka ne." Fuska ta marairaice, "Uncle, me nai ni?" Kai ya ɗauke yana kurɓar tea ɗin shi, don haka sai ta saita tare da sakar fuska. Tashi ta da nufin fita, jin ya share ta yi saurin faɗin, "Wa ya sallame ki?" Kallo shi ta yi fuska a marairaice tana sake zama, duk ya ɗauke mata wuta, don haka ba don taso ba ta yi shiru har gyangyaɗi ya fara surarta, ta zame nan, a ɗan jima ta farka ta tashi ta zauna, in ta ga ma kallo ta sai ta koma. Kai ya girgiza tare da ja mata bargo, abin nata ma abin dariya. Washe gari ma haka, har ta kwanta 10 ya kwankwasa ta buɗe, tana hammar ƙarya da murza idanu halamun bacci take. "Shayi ko kin manta?" Wata hammar ta sake ta ƙarya, duk yana kula da ita, abin har dariya ya so bashi, sai dai ya gimtse. "In kin ware ina jira." Da kallo ta bishi tana cinno baki ganin wannan kuturin sanaban irin na uncle. Ɗaki ta koma tare da zarar hijab ta ɗaura bisa kayan baccin ta nufi kicin. Miƙa mishi take har da wani munafikin murmushi, wai duk dan ya barta tunda ta sau fuska. Murmushi yayi tare da amsa yana girgiza kai. Shi wai Farida za ta yi mawayo. Sha yake yana dubanta, jin yadda take mishi taɗin daga term ɗin nan sai SS3. Murmushi yayi tare da gane inda ta dosa. Don haka sai ya fara biye mata har da su dariya. Ajiyar zuciya yana kallon ta, kallon shi ita ma take tana murmushi. Ganin abin yayi yawa yasa ta dukar da kai da ɗan kunya. Murmushi yau tare da faɗin, "My yaryari." Sato kallon shi ta yi, kai duke tana murmushi, "Uncle, wai meye ne yaryari?" Shayin ya kwankwaɗe gaba ɗaya, jin an zo wurin yana murmushi ya ajiye kofi. "Biya na baki bayani." Zama ta gyara tare da dunkule hannunta ta miƙa mishi tana murmushi, "Gashi to." Murmushi yayi tare da kallo hannun shi ya miƙa mata halamun ta bashi, tana ƙunshe dariya. Yi ta yi kamar ta bashi abu, duk da ba komai a cikin hannun, tana dariya. Tafin hannun nashi yake kallo, ta biye mata yana faɗin, "Duk wannan ni kaɗai?" Kai ta jijjiga tana dariya, hannun ya hau jujjuyawa kamar gaske, amma abin yayi kyau. Kai ta jijjiga. "To a faɗa min." Kallo ta yi ɗauke da murmushi, "Kawo kunnen ki, ban son kowa ya ji." Matsawa ta yi ba tare da ta kawo komai ba, ta miƙa kunne. Kamar mai raɗa, ya fara mata magana a hankali. Tsit ta yi tare da nutsuwa, idon ta rufe tsawon lokaci. Ɗagowa yana kallon ta, don haka sai ta buɗe ido tare da kau da kai tana murmushin kunyar jin abin da ta tambaya. Tabbas da ta san wannan ce ansan da bata tambaya ba, kayan kunya. "Kin gane bayanin?" Hannu ta sa tare da rufe fuskar ta wai ita kunya tana faɗin, "Uncle." Dariya yayi tare da faɗin, "Ko ke ba ita bace?" Juyawa ta yi tare da sanya kanta jikin katifar. Ta rufe fuska tana murmushi, kai ya kaɗa tare da murmushi, a hankali ya fara janta da fira. Tun ba ta iya magana har ta ware jin labarin sa Fina za su dawo Kano. Yanzu na san Little Hali ta sake girma mai kyau da ita. Kai ya kaɗa yana murmushi, "Ki daure ki haifo muku taku mai kyan tunda su Saifu ma na so." Ido ta yi mishi ƙirr a waje, "Na haihu kenan?" Kai ya jijjiga, "Eh, me kike gudu?" Kai ta sunkuyar, "Azabar haifan bebin. Da ana siya sai mu siyo na huta." Ido ya sa mata, jin yayi shiru ya sa ta kallo shi, dariya ya sa har da ƙyaƙyatawa. Lalle har yanzu da sauran Farida. Kallon shi take tana yaƙe baki, har ga Allah da gaske take, in dai ana siyarwa gwara a siyo ta huta da fitar da ta jikinta. Kai ya kaɗa tare da tsagaitawa. Halima da kanta take haifuwan Saifa a gida. Ma ba babu mataimaki Farida. Ido ta zaro tare da wage baki, don haka da sauri ya jijjiga mata kai halamin yes. Wani sa'in sai dai na zo na tarar har ta yanke cibi kamun ta kira makociyarta Anti Rabi ta taimako. Kai ta jijjiga, lallai yar baiwa ce, jaruma ce ko a cikin mata Halima, na san kuma yana da nasaba da haƙurinta. Baki ta cinno jin yadda yake Kwaɗa Haliman kamar wani ita ta rage mace ɗaya jaruma a duniya, sai kwaɗa ta yake. Tuni ɗan halin ya motso na kishi, har kullum ta rasa me yasa take kishin Halima, ko da kuwa cikin mata ne. Kallon shi ta yadda yake murmushi yana daɗa lissafo mata wacece Halima da jarumtarta. Baki ta sake turowa, dole ta dage don sai ta fi Halima jarumta. Tuni ta ji tsoron haihuwar ma ya fice a kanta don kishin yadda yake kwaɗa Halima. Shiru yayi tare da zuba mata ido ganin yadda take cinno mishi baki. Ɗan harshe ya ɗan cije, ashe fa ya kwafsa, ya fi kowa sanin yadda Farida ke ji in ya ambaci Halima, ya kuma rasa dalilinta na yin fishi a kullum. Murmushi yayi tare da girgiza kai, komai na Farida daban yake, in ban da haka me ya kai ki kishi da matacciya? Baya ta juya tare da jan tsaki. Baya ta juya tare da jan jiki sosai, ta yi kan filo ta kwanta tana gunguni, kai ya girgiza, Farida matsala. To masu sauraro, a nan za mu dakata.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.